To fa, da zafi zafin ta kusan abin da mutane da yawa ke gudu ya faru. Domin yanzu da nake muku magana, ƙasar America ta shiga wa ƙasar Israel yaƙi, kuma ba iyaka nan suka tsaya ba, sun ƙwace sararin samaniyar ƙasar Iran baki ɗaya. Kalmar ganin Donald Trump ya buƙaci ƙasar Iran da su surrender baki ɗaya. Sannan kuma ya ƙara da cewa fa a halin yanzu fa mun ƙwace sararin samaniyar ƙasar Iran baki ɗaya. A inda yake cewa ya sanar cewa ƙasar Iran fa suna da makaman yaƙi da kuma kayan na'urar zamani, amma duk abin da suke da shi fa bai kai kwatankwacin rabin rabin na ƙasar America ba. Ya ce nobody does it better than the good USA. Ya ƙara da cewa fa mun san takamaiman inda shugaban ƙasar Iran yake ɓoye a halin yanzu. Ya ce ba kashe shi zami ba, ko kuma in ce a'a, lokacin kashe shin bai yi ba har yanzu. Kawai mu ba masu a dinga harbawa fararen hula bom, fararen hular ƙasar Israel ko kuma sojojin America, domin haƙurin mu ya zo nan. Ya gama wannan furucin fa ya buƙaci duk wani ɗan America da ya maza zai fice da ƙasar Iran. Sannan kuma maganin su tabbatar da cewa fa yana bin bayan Israel, tunda bai kushe abin da Israel take ko so ɗaya ba. Idan ba ku manta ba, ranar Lahadi ya kamata a zama tattauna tsakanin ƙasar America da ƙasar Iran fa akan ganin yadda za a hana Iran haɗa makaman nukiliya. To kwam sai ƙasar Israel ta harba mamai fa ya je ya ƙona wajen da ake haɗa nukiliya a ƙasar Iran. Wanda ƙasashe da sun suka ce fa wannan abin da ƙasar Israel ta yi ba daidai ba ne ba. Har wasu suke tunanin da cewa anya ƙasar Israel ba shugabannin America ba ne suka tura ce jefa wannan bom ɗin. In ka haɗa wancan tunanin da mutane suke na cewa da sa hannun ƙasar America da kuma bayanan da Donald Trump ya posting ɗazu a pejin shi na Twitter, da sa hannun Donald Trump aka yi abin da aka yi a Iran. Kuma sannan bugu da ƙari, ƙasar Iran ta harba bom Israel, Israel ta harba Iran bom. Ya fito yana cewa ƙasar Israel ba ta yi daidai ba, amma ya ce ƙasar Iran ba ta yi daidai ba. Amma dai ba addu'a nan shine Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya sa mu dace.